Allah ya saka wa Dr. Bashir da alkhairi. Kuma kamar yadda wannan sha'anin zaka ga duk wanda aka ɗauko aka ce abu kaza takassusunsa ne, to inda kana da buɗaɗɗiyar zuciya, to zaka ji cewa ba yadda za a yi a kawo wani ilƙa'in wani abu face sai ka ji cewa ka amfana da wani abu wanda da ba don ya ilƙa'in an ba da wallahi baka san shi ba. Saboda haka gaskiya Dakta, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kuma ya ƙara wa rayuwa ainihin wato albarka. A cikin maganganun dakta da ya yi ilƙa'i a wannan maƙala ɗin, ya yi maganar Annabi Adamu da kuma saukarsa a ƙasar Habasha, da kuma misali mafi banƙaye da ya bayar wajen da maganganun Dr. Abdulmutallib cewa ko daga sama muka faɗo, abin da ya fi kowane abu muhimmanci a gurinmu shine addini. Shi samuwar harshe su bambanta in ya yi nuni akan wani abu, balma abin da yake nuna mana shine samuwar Allah ɗin. Da haka Allah ya faɗa mana cewa wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Da haka in dai har addini ya haɗa mu da mutum farko, to mu ɗauka addinin shine farko, komai yana biye da shi. Wannan yasa Ƙur'ani ya sauka, Abu Lahab yana Baƙuraishi, amma da ya bin Annabi, muna gani ga tabbat ya danan muna karanta har kiyama ta tsaya. Yayin da kuma Bilal baƙi ne, mutumin Habasha, haka Annabi ya ce, na ji ni ina tafiya, na ji Bilalu a aljanna a bayana yana tafiya. So kun ga wannan shine abin da muke so mu dawo da mutane hayyacinsu akan wannan ainihin wato abin. So akwai wani abu da nake so in tsokaci a kansa ƙwarai, wanda dakta ya faɗa a wannan maƙalar tasa, kuma su wa'incan mutanen da yanzu suka zo da sunan Hausawa suke so sai sun kafa ƙungiya. So ba kafa ƙungiyar ba ne ma matsala, ƙungiyanci ya shiga da sunan Hausawan to shine babban bala'i, shine matsala. Kamar yadda ana iya samun misali a ce mazauna Kano sai su kafa ƙungiya, 'yan Kano suna Kaduna sai su kafa ƙungiyar 'yan Kano amma mazauna Kaduna. Su kaga wannan ya nuna cewa wani abu ne suka kafa don su taimaki kansu a matsayin su na 'yan Kano da zama ya haɗa su a cikin wa. Amma kafin su kafa ƙungiyar sai aka fahimci suna zage-zage, sai kuma suna cin alwashi in suka kafa ƙungiya duk wani mazaunin Kaduna sai ya gane kuren shi. To da Allah, in sun kafa wannan ƙungiyar, alheri za su kawo ko bala'i za su kawo? Kaga bala'i za su kawo idan sun kafa ta, tunda tun kafin su kafa ga irin alfas ɗin da ake ji. Wani abu da muka yi la'akari da shi kwanan nan, ga ɗan uwa nan Malam Abu Nusaiba, Allah ya saka mai da alkhairi. Yana ɗaya daga cikin bayan Allah da suke ba da gudunmawa a social media, da kuma ɗan uwa Malam Sani Isa daga Abuja. Na san sun ɗauki lokuta 'yan kwanakin nan, kusan ina iya cewa duk Lahadi bayan azahar sukan yi program akan wannan matsala ɗin. So yana da kyau idan 'yan uwa sun samu lokaci banda wannan Lahadin, tunda ana wannan taron, kamar yadda na taɓa yin musharaka sau ɗaya a program ɗin, na ga yadda suke ƙoƙari. To haɗarin abin ba za ka gane ba sai ka yi musharaka da su masu wannan ra'ayin wurin tattaunawa, ta yadda za ka gane da kun zo ana maganar ƙabilanci da su, to sai ka ga abin da za su yi su ne sai su sauka kan maganar ƙabilancin an cuci Bahaushe, sai su tafi kan Shehu Usmanu. Shi ne abin da suke yi. So daga nan ne muka fahimci natijar wayannan mutanen da suke wannan aikin, tsakani da Allah akwai wanda ya sa su aikin kuma yake bayan aikin. To wata kalma da dakta ya faɗa, ina ganin Malam Abu Nusai ba za ka tuna, Malam Sani zai iya tunawa, a cikin tambayar da wani min a cikinsu cewa ko da Shehu Usman ya bayyana nan ƙasar akwai addini? E, ba wanda ya ce dama ba addini. To sai na ce a koma a fahimci ma'anar mujaddidi. Dukkan ɗalibin lugar Larabci ya san mujaddidi ismul fa'il ne, Na jaddada yujaddidu, masdarinsa shine tajdidan. To me yasa aka kira Shehu Usmanu da mujaddidi? Ai ba wai ya zo ya samu mutane bane kafirai ya kawo musu tallar addinin Musulunci. Dama ya samu akwai musuluncin, to amma kuma musuluncin wani abu ya shige su. Babu wani mahaluki da ya isa ya musu wanda ya karanta littattafan Shehu Usmanu ya san tsayuwar sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama tana da alaƙa da irin karantawar da Shehu Usmani. Shi yasa na ce akwai ɗabi'u guda biyu zuwa guda uku da yawan Fulani tasirin karantawar Shehu Usmanu a cikin siyasa ta taso ko suka taso, kawai sai abin ya zama musu kaman gado da al'ada. Wasu ba su ma ɗauka cewa addini ba ne. Sunna ta ɗaya, akwai sunnar ajiye gemu. Sunna ta biyu, akwai sunnar ɗage wando. Da Allah, Bafulatani ko bai yi karatu ba, in ka gaishi dala da me aka fi sanin su da shi? Ba ɗage wando ba? To dala, ɗage wando sunna ce ta waye? Kun ga, to tasirin karanta wato daga ciki akwai riƙe makami, shine sanda ko adda ko wani abu dai haka. Amma ka ga Bafulatani yana tafiya haka a daji shi kaɗai, ba sanda ba wani abu, to za ka samu da wuya ƙwarar gasken gaske. So a fahimta, Shehu Usmanu ko da ya samu ƙasar Hausa, tabbas akwai addini, amma addinin wani abu ya yi mai ya shigo shi. Aikin da ya yi na ya karantar da mutane, in ka karanta littattafan shi da sunna da ya karantar, za ka fahimci dawo ma addinin ya da ƙimarsa. Shine dalilin da ya sa ya cancanci suna mujaddidi. Wannan shine saboda kamar yadda yanzu mu mun sani cewa akwai mutanen da suna amsa sunan Musulunci, amma kun san da akwai gwamnati ta Musulunci, ba wannan mu'amalar a yanzu za ta yi musu ba. Ko su tuba ne su bari, ko kuma wani matakin nawa na shari'a. Yanzu mutum ne za ka same shi da sunan yana amsa sunan Musulunci, amma yana tsafi da sassan jikin ɗan adam. Kuma a fili take, ana samu a nan ƙasan ko ba samu? Ana samu. To wanda ka same shi yana amsa sunan Musulmi, amma ya ce a ɗibi wani abu na jikin ɗan adam da shi zai yi tsafi, dala wani irin musulunci yake? Musuluncin da Allah ya aiko Annabi da shi, wanda sahabbai suka yi? To shi kuma Shehu Usmanu ya yi ƙoƙarin mayar da mutane musuluncin da Annabi da sahabbai suka yi akan fahimtar magabatan farko. Ko littafinsa Ihya'us Sunna mutum ya karanta, ya san zai fahimci cewa lallai wannan shine abin da shi wato Shehu Usmanu ya karantar a ainihin wato tsawon rayuwarsa da Allah subhanahu wata'ala ya ara masa dama a wa'annan. So a fahimci wannan, tunda kun san akwai shubha da ake yadawa cewa Shehu Usmanu musulmi ya zo ya yaƙa ya kakkashe. Na faɗa a waccan tattaunawa da muka yi, na ce shekara 3 da na yi tafsiri a Sokoto, akwai wani dakta da ya je Ingila ya yi masa shi zai PhD, da yana rubutu akan jihadin Shehu Usmanu, sai Turawan suka ce ba za shi su ba shi takardar ya yi PhD ba akan jihadin Shehu Usmanu, sai dai ya rubuta ya mayar da shi ya zama Fulani Empire. Ma'ana Shehu Usmanu yanzu daular Fulani ya kafa, ba daular Musulunci ba. Suka ja ya ja, suka ja ya ja, sai ya ce to gaskiya shi ya haƙura da littafin ɗin, baya so. In dai sai ya mayar da rubutun shi cewa Shehu Usman ya kafa daular Fulani ba Musulunci yau aiki ba, bai so. So da aka zo da suka ja da suka ga da gaske ki ya haƙura, sai suka bar shi a haka. Ya ce abin da ya sa ya zaɓi ya haƙura, yadda Dr. Abdulmutallib ya faɗa, kun san wani abu, ita ƙarya da kake gani nanata ta yau da gobe matsala ne. Yanzu a ɗabi'ance Allah ya ɗan adam da kunne biyu ne. Idan kana wucewa wani ya maka sallama ka amsa, sai ka ce, sai ya ce, "Ah, malam wane, aka yi na ganka da kunne biyu?" Banza za ka yi da shi, dan za ka ɗauka maganar banza ce. Idan ka sake yi gaba, wani ya ce, "A'a, Malam wane, ya aka yi kuma yau na ganka da kunne uku kai? In ka sake yin banza da shi, baka ci kawai ba, sai ka sake gaba, wani ya sake cewa, ya aka yi na ganka da kunne uku ne yau? Wallahi in ka ci karo da na huɗu, ya ce, algata malam, ya aka yi na ganka da kunne uku? Wallahi ma mamaki, in ka sha kwana sai ka sha ba ka ji wai ko anya, wai ko anya ba gaskiya ba ne? Eh, to yadda ka ga dakta ya faɗa, haka tsarin yake ai ta nanatawa. To mu ne min babi aula, yadda suka tashi, walaula daf'ullahi nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu. To mu fahimci cewa wannan mas'uliyar tana kanmu ne. In dai masu ƙoƙarin sai sun yaɗa ɓannan nan ba su gaji ba, sun dage da lokacinsu da komai, to haka ya kamata mu ne min babi aula mu tashi. In takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamuna, amma wa tarjuna min Allah ma la yarju. Shine bambanci tsakanin mu da su. So kan sannan, kamar yadda Malam Nura As-Salafi ya faɗa, da yawa wallahi wasu ba su ma fahimci kadi maganar da na sa littafin da Malam Sodangi ya rubuta daga Gusau. Shi kuma Malam Sodangi, wanda sai daga baya tunanin ya zo min, da na sani wannan littafin har 'yan boko ya kamata a samu wasu su fassara shi da Turanci. Da jihadin Shehu Usmanu ma ana ƙoƙarin a jirkita shi a ce ba jihadi ba. Akan wannan ya rubuta wannan littafin, wanda na zauna na karantar da shi halka wajen 28. So akwai buƙatar yanzu, to kaga ya kwana biyu da rubuta littafin, kuma dalilin da yasa ya ce rubuta littafin, tambaya ce ta taso mai cikin 'yan boko, ya fahimci tunanin ya fara shiga, dalilin da yasa ya rubuta littafin kenan. To maganan zagin Shehu Usman a social media, duk wanda ke bibiyar ta, mafi karanci zaka iya cewa shekara ɗaya aka ɗauka ana zagin shehuwa. To amma duk a shariyar nan da ake kunduma ma Shehu Usman, a ce wani bai sani ba sai a cikin satin nan, ai ka san an shiga babun tambihul gafili na wallahi. Ka gani? So a yadda dakta ya yi ta ƙoƙarin fito da abubuwa, za ka samu Shehu Abdullahi Gwandu cikin Tazyinul Waraqat haka yake cewa: nahnu alal islami jam'un tanasaru wa lasna bi shay'in ghayrahu natarafau. Sai ce qaba'ilu islamin, wato faturabbi hayyuna fulaniyun al-hawsiyun al-kullu majma'u, wa fina siwahum min qaba'il jumi'at ala nasr dinillahi kana tajammu'u. Kenan kaga akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai kabilun da suka hada, banda Fulanan banda Hausawa, duka a tafiyar su Shehu Usman wanda suka yi dan tsayar da addini a ƙasar nan. Magana ta ƙarshe da dakta yayi, wacce take da muhimmanci mu koma mu yi tunani akan ta, bayan ya kawo maganan Sa'adu Zungur, ya ce cikin abin da zai taimaka mana akwai tsoron Allah. To lallai na yadda abu guda biyu in an haɗa da su, imani da kuma taƙawa da haƙuri, wallahi ba abin da ba za su magance mana ba. Allah ya faɗa mana cikin Suratu Ali Imrana da ya ce: ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan. Imani ya faɗa. Waddu ma anittum qad badatil baghdha'u min afwan wa ma tukhfi suduruhum qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Ha antum ha'ula'i wa antum ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw addu alaykum al-alamina min al-ghayz. Allah sai ce: qul mutu bi ghaydikum inna Allaha alimun. Kaga ya ce in yamsaskum me a in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibukum sayyi'atun. Dama haka ne, in bala'i ya afka muku su farin ciki, in wani alheri ya same ku su shigawa damuwa. Amma Allah ya ce wa in tasbiru la yadurrukum kaiduhum shay'a. To wannan yana daga cikin ilajin mu. To muna roƙon Allah ta'ala kuma ya azurta mu da taqwa. Kuma kamar yadda Dr. Salim ya faɗa, dan Allah kun ga abun nan abu ne na lokaci, daga yau gobe za a yi closing. Kuma mu da muke ɗaliban karatu, wala wannan amana tana wuyan mu, in ba mu muka tashi muka ba, ba wanda zai aikin nan. Su da Allah a yi haƙuri, yadda aka ci gobe ƙarfe 9 na safe za a fara, to a yi ƙoƙari da Allah a halatto da wuri ƙarfe 9 saura ɗin don a samu a fara. A gobe ne kawai.
Sai kuma jibi shikenan kowa zai koma inda ya fito. Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.